Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun.
Tarkashi zunzurutun tsagwaron nasarorin da sojojin Najeriya suka samu 'yan kwanakin nan a cikin yaƙin da ake fafatawa tsakanin sojojin ƙasar ta Najeriya da 'yan ta'adda na 'yan Boko Haram a jihar Borno da kuma dai na wato dai 'yan ta'addan wato dai Fulani 'yan kidnapping a jihar nan ta Katsina, da kuma dai wato dai wadda suka samu game da korar wato dai Lakurawa zuwa ƙasar nan ta Jamhuriyar Nijar, tare kuma da yadda masu saurare suka samu nasara a game da wato dai yaƙin da ake fafatawa tsakanin wato dai sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma dai wato dai Bello Turji Kacalla. Masu saurare, suka gyara zama tare biyo mu ƙarshen wannan bidiyo namu dai domin ku ji yadda ta kaya tsakanin wannan abubuwa da aka samu na yaƙi aka samu nasarori. Masu saurare, amma fa kai tsaye kamar nan da gudanar da watannin namu, za mu so da kan cewa wannan shine bakin zuwan ku na farko dai da shi kuma barka da ku subscribe tare kuma da mana alamar sanarwa fa kamar. To ga dai ci gaban rahoton nan kai tsaye. Bayan an wato dai asirarruka suna ta tonuwa a Najeriya game da waɗanda suke goya wa 'yan ta'adda baya, musamman ma kalar su ɗan ƙaramin ministan tsaro na Najeriya, wato dai fa Bello Matawalle, tsohon gwamnan jihar nan na Sokoto, wanda a halin yanzu aka bayyana wa duniya cewa tabbas fa iya da hannu wato dai cikin iya da wato dai dumu-dumu da akwai hannunsa 100% cikin wannan abubuwan da ke faruwa na ta'addanci a Najeriya. Domin fa ta wani gefen ma wasu rahotanni sun bayyana cewa shi ne nan fa yake siya wa 'yan ta'adda makamai da kuma dai mota Hilux Hilux. Tabbas shi ne nan wato dai mai gidan wato dai Bello Turji Kacalla. Masu saurare, al'amarin kuma dai fa Lakurawa a halin yanzu a Najeriya ya yi sauƙi, don bayan yadda masu saurare sojojin mu na Najeriya za suka bugi ƙirji suka nuna tabbas su fa ko a mutu ko a rai lallai sai sun kawo ƙarshen Lakurawa a Najeriya, da kuma da wato dai fa ikon Allah hakan ya masu saurare hakan ya jawo aka samu wato dai gagarumin sadaukar su zuwa sannan dai ta Jamhuriyar Nijar. Tabbas masu saurare, a halin yanzu wato dai fa nasara ta tabbata ga sojin ƙasar ta Najeriya. Al'amarin kuma dai fa shahararren ɗan ta'addan na Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla, tabbas masu saurare ai ba al'amari ne ba ɗan ƙarami ba. Don tabbas masu saurare, wato dai duk wani yaƙi da ake fafatawa a dai jihar nan dai ta Zamfara Sabon Birni, a dai jihar nan dai ta Zamfara Sabon Birni, masu saurare, har kawo halin yanzu ba a samu an kawo ƙarshen shi ba. Don tabbas masu saurare, iya da wato dai fa matuƙar ɗaurin gindi a gurin wato dai manya-manya daga ƙasar ta Najeriya, walau wato dai jami'an tsaro da kuma dai 'yan siyasa da kuma dai masu unguwanni. Amma tabbas masu saurare, Allah da Allah mai komai komai a cikin wannan yaƙi da ake fafatawa, insha Allah za a kawo ƙarshen tsinanne. Masu saurare, duka kan nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara cikin labaran namu na anjima da wasu har labaran. Wasu da mutu lafiya, samu cikakken imani, Allah samu cikakken imani, musamman a samu dace, mu ta lafiya.